Rana ta uku kenan da ɓarkewar zanga-zanga a Lagos da Oyo da kuma wasu yankuna a kudancin Najeriya kan sace ɗalibai da malamai a Ogbomoso. An buƙaci ƙarin matakan tsaro. Daga Lagos, Najeriya, dubban masu zanga-zanga sun fito kan titunan birnin Lagos domin nuna damuwa kan sace wasu ɗalibai da malamai a garin Ogbomoso da ke jihar Oyo, tare da yin kira ga hukumomi da su gaggauta ɗaukar matakan da za su tabbatar da sakinsu cikin ƙoshin lafiya. Masu zanga-zangar sun ɗauki alluna masu ɗauke da saƙonnin neman a ceto waɗanda aka sace, inda suka bayyana cewa hare-haren masu garkuwa da mutane da sauran matsalolin tsaro suna ci gaba da barazana ga rayuka da dukiyoyin al'umma a sassa daban-daban na ƙasar. A yayin zanga-zangar, mahalarta taron sun yi kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da su ƙara himma wajen kare makarantu, ɗalibai da malamai daga hare-haren masu laifi. Sun jaddada cewa ilimi ba zai bunƙasa ba idan har makarantu da masu neman ilimi ba su da cikakken tsaro. Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun bayyana cewa sace ɗalibai da malamai na ci gaba da haifar da fargaba a zukatan iyaye da masu kula da yara, lamarin da ke iya janyo koma baya ga harkar ilimi a ƙasar. Sun kuma buƙaci hukumomin tsaro da su ƙarfafa ayyukan sintiri da tattara bayanan sirri domin daƙile irin waɗannan laifuka. Zanga-zangar ta gudana cikin lumana, inda jami'an tsaro suka kasance a wurin domin tabbatar da zaman lafiya da kare lafiyar mahalarta taron. Masu shirya zanga-zangar sun ce manufarsu ita ce jan hankalin gwamnati da al'umma kan muhimmancin ɗaukar matakan gaggawa domin kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro. A halin yanzu, iyalan waɗanda aka sace na ci gaba da fatan ganin an kuɓutar da su cikin ƙoshin lafiya, yayin da 'yan Najeriya da dama ke ci gaba da nuna goyon baya ga kira na neman a ceto ɗalibai da malamansu tare da samar da ingantaccen tsaro a faɗin ƙasar. Rahotanni daga wurin zanga-zangar na ci gaba da shigowa yayin da masu zanga-zangar ke ci gaba da neman a kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da kuma tabbatar da sakin waɗanda aka sace ba tare da wani sharaɗi ba. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga.